Masu kallon mu, na san don mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a shekaran jiya ga mun dora mai labarin wannan dattijo wanda ya kwashe shekara 32 na karantawa a Zamfara, wanda Allah ya jarabce shi da wata rashin lahiya. Kusan duk abin da ya dan tattara, kusan miliyan 2, an je asibiti da wani abu sun ƙare, kuma cuta gaya bai san yanayin da yake ciki, kuma yana son kuma asibiti ba halin abun. Wanda bayan mun ɗora wannan bidiyo, al'umma da dama sun kira domin su taimaka masa. Sai dai Allah ya taimaka, wani bawan Allah, ko in ce ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Zamfara, Honorable Yazid Shehu Dan Hulani, ya kirawo inda ya ce ya ɗauki nauyin aikin da za a ma wannan bawan Allah domin samun lafiya ta yi. Akar makallahu, ya kaji lokacin da aka kira ka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alal haƙiƙa kalma ko magana ba za ta iya bayyana farin ciki na ba da jin wannan labari. Domin abu ne wanda yake an daɗe ana neman yadda za a yi a watanni da yawa, ba a samu mafita ba sai wannan lokaci da shi wannan matashi kuma mai aikin tawali'u, ko kuma in ce philanthropist, Alhaji Yazid Shehu Dan Hulanin Turakin Zamfara, ya ga wannan bidiyo fi sabilillahi, kuma ya ɗauki nauyin cewa da tafiya ta da zuwa Kano, asibitin Kano, da kuma gwaje-gwajen da za a yi, har walau in aka dawo ya abun ko nawa abun zai ci, ya ɗauki nauyin wannan jinya ta yawa. Alal haƙiƙa ina godiya. Allah Ubangiji ya saka mishi da mafificin alheri. Allah ya ɗora wannan aiki na shi a mizanin shi. Allah ya kuma ya bashi aljanna. Allah ya ji kan mahaifin shi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya biya shi da aljanna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.